Sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin zai duba ne ga sabuwar dokar nan ta hukumar kula da yawon buɗe ido ta jihar Kano, wato Tourism Board. Muna fatan lalubo sassan doka da suka fi shafar jama'a tare da tattaunawa akan su. Sannan kuma mu ji wane tasiri samun dokar zai yi ga fannin al'adu da sha'ani na zamantakewa. Bakon da shirin Barka da Hantsin ya gayyato kan wannan maudu'i shi Alhaji Yusuf Ibrahim Lajawa, wanda kamar yadda wasu daga cikin masu sauraron suka sani shine shugaba a ita wannan hukuma ta yawon buɗe idanu ta jihar Kano. Yusuf Ibrahim Lajawa, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a baya-baya, 'yan watannin baya za mu ce mun karɓi bakuncinka a wannan zauri. Mun kuma tattauna kan batutuwa da suka shafi wannan hukuma da irin tasirin ayyukanku a cikin al'umma. Wanda tsaiko ko kuma abu da yake kawo muku cikas a sha'ani na gudanar da ayyukanku a wancan lokaci, kamar yadda ka faɗa, shine rashin samun doka da za ku jingina da ita wajen gudanar da waɗannan ayyuka.
Gaskiya ne.
To, a 'yan makonnin baya bayanai suka tabbata cewar tuni bayan majalisa ta gama aiki akan wannan doka, an aika wa gwamna, shi ma kuma ya sa hannu, ta zama doka.
Gaskiya ne.
Bayan wannan doka da aka samu da ta kafa wannan hukuma da yanzu da za a gudanar da aiki ka'in da na'in. Waɗanne sassa ne za ka fara buɗe mana da su da suka fi shafar al'umma kai tsaye?
Gaskiya ne. To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Guda ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbatuwa ga fiye halitta, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwana al'umma jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, dan uwa ka sassan da wannan doka ta shafa waɗanda yake gaba gadi sun shafi al'umma su ne kaman abin da ita wannan doka ta kunsa, wanda wannan doka ta ce, misali idan ka ɗauki wannan abubuwan da provision na subsection 1, wanda ya ce abubuwan da suke ƙarƙashin wannan doka ɗin shine akwai hotel. Yi hotel ɗin nan Masaukin baki.
masaukin baki.
An fassara komai a cikinsa. Idan ka kira shi guest house ko motel ko inn ko villa, dukka wannan doka ta fayyace su. Ko ya ka kira wannan wajen, to yana ƙarƙashin kulawar wannan hukuma. Sannan akwai traveling agencies, waɗanda masu shiryawa Tafiye-tafiye, da tour operators ɗin masu samar da tikiti-tikiti, da club, da wajajen cin abinci, da gidajen biredi na zamani da na gargajiya, da wuraren tarurruka wanda ake kira event center, da gidajen kallo, da video rental, da guri wanda ake kira discotheque, wato irin masu ƙarawa miya gishiri, irin masu irin waƙoƙi da hukumomi suka tantance aka yadda da su.
shirya tafiye-tafiye.
To kasa akwai masu irin gabatar da su ɗin nan, to ana kiransu discotheque, waɗanda masu dai ƙarawa sautin ya daɗi su armashi haka, da kuma wajen suya, da wajen gasa kifi, da wajen shaƙatawa. To waɗannan gabaki ɗaya na sauran suna ƙarƙashin wannan hukuma. Yanzu ta tabbata kamar yadda ka faɗa, mai girma gwamna ya samu su hannu. To shi yasa wannan doka ta baje komai. Yanzu idan ka ɗauki shi hotel, sai aka ce yanzu a hotel doka ce a Kano, yaro ko yarinya wacce ta gaza daga shekara 18, to yanzu haramun ne, laifi ne mai wanda yake sana'ar hotel a Kano ya baiwa Irin wannan jinsin ɗaki in ba tare suke da cikakkun iyayensu ba. Sannan duk wani nau'i na